Bawan Allah nan ya kasa sa a jirgin sama ya ɗauko shi cikin minti 25 ya zo ya jajanta ma musulmin, wai sai da wani kahiri sarki ya mutu wai ya zo jaje. Har yanzu maganan nan da muke da ku, bawan Allah nan bai zo ya jajanta mana abin da ya same mu ba. Yanzu har wannan anne, lokacin da anne yake riƙon Najeriya, kawai da ya ga an yi wani gani gani, nan take Plateau sai ya sa doka ta ɓaci. Kahiri ne fa. Amma yau gashi namu ya zama a Najeriya yana riƙe da ita, ga masiba a gabanmu ya kora mana ido, babu ruwan shi, babu ruwan shi. In mun ga dama to, in mun ya muke mu dai ga mu nan. Yanzu a rediyo kuna ji last week ana sanarwa cewa an ba wasu Fulani wata area notice, maza su yaye kayan su su bar wannan wajen. Ba wani abu ba ne, an ce kalmar Fulani ne, manufa Hausa Fulani, musulmi ake magana in baka sani ba. Haka muke zaune a cikin wannan rayuwa. Matsala ga ta nan, kuma babu lokacin da ake tunanin ya za a yi a zo a tamo. Kai kana nan damuwarka wanne ne za a kaɗa ma ƙuri'a ya kai ga mulki don a baka kuɗi. Ba mutanen ƙwarai ya dame ku ba, waɗanda za su zo su ceci addininmu. Ga 'ya'yanmu nan ana ta, mata na ta haihuwa, yanzu ma rurutsa ta yi yawa, tun lokaci bai yi ba mace ta aihu, bai yi ba ta aihu. Ga 'ya'ya nan kun kasa tsayawa ku haɗe kwaɗayin ku, haɗe ku kau da kai ga tunanin dukiyan nan, ku ga ya za ku yi ku shimfiɗa Najeriya new generation, a samu Najeriya ta ƙwarai, a samu mutanen ƙwarai, ‘ya'yanku su zo su ci albarka ƙasar da Allah ya halicce su a ƙasar. In ƙyale kowane mutum dibin ya kai ina zai samu kuɗi, wane gwamna zai kira ni ya bani kwangila, wane gwamna zai kira ni ya bani mota, wanne ne zai yi. Wallahi kuma in gaya muku, muna cikin haɗari, saboda ma'aikatan gwamnatinmu na Najeriya cikin 100 kashi 70, wallahi na muku rantsuwa da Allah, kashi 70 duk kahirai ne. Bari in baka misali kaɗan daga cikin inda za ka iya ganewa. Ka je National Assembly, ka je National Assembly, ka je ka gani yanda ake zaman a sitting a majalisa. 'Yan majalisar nan fa, sai kaɗan daga wanda Allah ya tsare, ba su san hukuncin sandan nan ba. Wannan sanda asalinta daga Christianity take. Mafi yawancinsu sun yi imani da sanda. Wanda ya imani da sanda kahiri ne. Ka je assembly a state, ka je National Assembly, haka za ka je ka samu. Ka je kotu duka mu, area court, upper court, ka je ka ga high court judges namu gaba ɗaya ba su san abin da Allah ya tsara ba. Ka je ka gansu, kowane zai shiga kotu za ka gan sai sun duka haka, sun abin sun gaida kotu haka, sannan su shiga kotu. Wallahi in lawyer zai fita, sai ya zo bakin ƙofa ya tsaya haka, sai ya yi haka ya gaida kotu. In kuma alkali ya zo, ana buga ƙofa ne kana jin gum gum, sai ka ji an ce "Court". Kowansu sai ya miƙe tsaye. In aka miƙe tsaye, wannan tana cikin gaisuwar Bible, addu'a ce ta Christianity. Shine sai kowa sai ya duka haka, a ɗan saukar da kai kaɗan haka. Yau ku je ku bincika Najeriya, kuke zaune kuna kallo manyan mutanen nan, ana son musulunci a gane shi, sun ƙi bari a gane addinin Allah. Ku zo kuna ganin laifi mu, ba ma gaya musu gaskiya. Wallahi mun gaya musu, mutane ne makiya Allah, mutane ne musulunci baya cikin zuciyarsu. Shaidan ya yi musu fitsari, sun lalace, sun tambaɗe, suna kallon kuɗaɗensu da ke Switzerland, kuɗaɗensu da ke America, kuɗaɗensu da ke Germany. ‘Ya'yansu sun kwashe ‘ya'yansu sun kai Ingila, sun kai America, sun kai ina, suna can suna karatu. Sun kawo ‘ya'yan talakawa suna bautar da su, suna kafirtar da su, suna wulaƙanta su. Yau ka je ka bincika duk irin hukuncin da an kai a majalisa, wallahi wannan hukunci in dai babu sandan nan ta siyasa bai inganta ba, bai inganta ba. To shari'a wannan ta Allah mahitarta guda ɗaya ne tak. Shari'a yani ta court, mahitarta guda ɗaya ne, ka yi ta ba tare da ka yi believing da ita ba. To mafi yawan 'yan boko mu sun yi believing da constitution. Wanda duk ya yi believing da constitution kafiri ne. A zuciyanka dole ka yadda constitution ƙarya ce. In ba haka ka yi ba, ba mu aya Qur'ani: wa man lam yahkum bima
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ɗaya kenan. Ta biyu.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك
Uku ɗora.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
In banda wata fassara Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, da mu halaka. Abdullahi dan Abbas da ya zo kan ayoyin nan guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Abdullahi bin Abbas ya ce to ɗayan biyu. Na farko dai, shari'a wagga da Allah ya tsara, dole ita ɗaya za ka yi believing da ita, ita ɗaya za ka yi imani cewa shari'a ce. Bayanta duk wata shari'a da za a yi, dole zuciyarka ta ɗaukan maka ƙarya ta za a yi. Bari dai in hau teburinka na ƙarya. Abinda za ka ɗauka in a zuciyarka ba ka jin cewa constitution kahirci na, a zuciyarka ba ka jin cewa dokar Bature wadda ba ta Allah ba kahirci ta, wallahi kalmar shahada ka ba ta tsayu ba. Amma in ba ka yi imani da ita ba, Abdullahi dan Abbas ya ce to an samu alkufur dunal kufur. Ka dibi ko tafsir bin Kasir, alkufur dunal kufur. Shari'ar da ka gama yi ta rubuce-rubuce na tura Jacob kaza, Jehovah 19 kaza, an yi kaza, kahirci ta ita shari'a, amma kai baka kahirta ba don baka yi imani da ita ba. Ko ina dalili? Allah ya ce illa man ukriha.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
To sai dai
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ware ƙirjin shi akan kahirci, to ya tabbatar da yana da wulakanci guda biyu, da hushin Allah da azaba mai girma. Saboda haka dole ne kahirci ka yi bara'a da duk abin da a kahirci, ko da ko lalura ta sa ka samu kanka a ciki bisa lalura. Sai Allah ya ce wallahu a'lam, illa man ukriha, sai wanda dole ta kai shi, tilasta shi an kai ga kalmar kahirci, tilasta shi an kai ga aikin kahirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi amma tana cike da full belief cewa abinda Allah ya tsara shi a tsari, abinda Allah ya faɗa shi an magana, kuma shi kai imani da shi. To in kana da irin wannan ruhi a cikin zuciyarka, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To wannan shi zai taimake ka ka zama magistrate. Wannan nassin, wannan aya Qur'ani ita za ta taimaka ma ka iya zama police, ka iya zama custom, ka iya zama migration, ka iya zama da sauransu. Sai dai matsala guda ɗaya kuma, dole ne sai in akwai wani mataki da kake iya ɗauka cikin wannan matsayin. Akwai wani mataki da za ka iya ɗauka, in babu to matsala kuma tana iya shiga daga baya. Ashe dukkanin wanda ya samu aikin gwamnati, local government, bai ma addinin shi aiki, yana cikin hadari. Duk mutumin da ya samu aiki a state, ko gwamna ko deputy gwamna ko speaker ko wani, babu wata fa'ida da musulunci yake ci albarkar zamanka kana jagorantar mutane, wallahi akwai matsala wurin kalmar shahadarka. Haka in mutum yana a National Assembly ko yana shugaban ƙasa, dole ne sai mutum ya duba dama da hagu ga abin da za ka iya gyarawa, ka cire, ka tsabtace shi gaba ɗaya. Kuma ina gaya muku, billahi ladi, dole ne mawadatanmu 'yan kasuwa ku yi ƙoƙari ku yi kamfani, ku haɗa jari da jari, ku dinga kakkafa makarantu na boko waɗanda za ku karantar da tsintsar tarbiyya. Wannan zai iya kawo gyara ga manyan makarantunmu ga abin da aka yi ba daidai ba. Ba mu iya gyara wannan in ba mu ma mun gwada kafa makarantun primaries, mu kafa private na secondaries. Ka je ka diba da Kiristoci suka hiku ƙwaƙwalwa. Ko ina ka je nursery school kana iske wallahi suna da su, sun bubbuɗa primary, sun buɗa secondaries, ga har jami'a suna da. Ji how many kilometer ga ta nan Plateau ta Kiristoci ta, ina taku take duk Nigeria? Wallahi in kuka waye gari addini nan kuka mai sai banza.
Iyakakku ce wane, iyakakku abin hawa, iyakakku ku auri mata, ku kwana ku ji daɗi, ku gina gidaje, ba ruwanku da makoma Islam. Ba ka tunanin wai wace hanya za a bi addinin ga ya ci gaba ko a farfado da shi. Wallahi kana mutuwa a cikin ɗagut, ka mutu cikin matattar zuciya, ka mutu cikin walakantaccen rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: alladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimin.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Qalu fima kuntum?
قالوا فيما كنتم؟
Qalu kunna mustad'afina fil ard.
كنا مستضعفين في الأرض.
Qalu alam takun ardullah.
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Qalu alam takun ardullah.
ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Kai su wuta sannan ka tsaya.
فأولئك مأويهم جهنم.
Fa ulaika ma'awahum ina?
فأولئك مأويهم جهنم.
Fa ulaika ina ka kai su?
فأولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا.
Wallahi mutanen Gombe, mutanen Nigeria, wallahi musuluncin gawa da muka son mu riƙe shi, inda haka sabai suka riƙe, bai ko kawowa wurin mu. Amma babu dalilin da babu wata alama. In ka je kasuwa, layin 'yan barkono, layin masu doya, layin masu shadda, ba ka iya gane wani layi annasu Jacob, wai wani layi annasu Ahmad. What are you doing here, Muslims?